Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa fitaccen ɗan kasuwan nan wato Alhaji Salisu Sambo rasuwa a yau ɗin nan. Wanda a yanzu haka ana dab da jana'idarsa a kan titin Tal'udu inda gidansa yake. Shahararren attajirin ɗan kasuwa ne wanda ke a jihar Kano yake gabatar da kasuwancinsa, kuma yana daga cikin jagorancin da suka kafa domin sama wa 'yan kasuwa da talakawa samun kyakkyawan zato waɗanda za su ci gaba da ɗorar da kasuwarsu. To 'yan dai kwanannakin nan a jihar Kano dai ana fama da mace-mace, musamman manyan mutane waɗanda shekarunsu ya ɗan ja sosai. Duba da yadda gwamnatin jiha da ta tarayya ta ba da umarnin likitoci da su gaggauta gano mata shin me yake jawo wannan mace-mace a Najeriya. Makabartu dukkan waɗanda muka yi hira da su a rana suka ce gaskiya mace-mace yakan ƙaru fiye da yadda suka saba yi da. Duba da yadda wasu guraren ma haƙa ramukan suke yi, idan ka zo su nuna maka tsayin da yadda yake, idan ya yi shi kenan su baka shi. A rana sukan ce suna samun yawan masu mace-mace fiye da 20 zuwa 30 a kowace wayewar gari. Ya Allah, muna roƙonka da ka gaggauta ba mu magani domin ficewa daga cikin wannan annoba, don waɗansu na alaƙanta annoban nan da kashe mutane waɗanda ko da ba su da ita, fargabarta da kuma wata lalurar da ta addabi Najeriya takan iya sa mutum ya mutu. Mun zo mun tattauna da waɗanda ɗaya ne daga cikin waɗanda yake haƙan kabari, yadda ya ce duba da yadda ayyuka suka yi masa yawa, da daddare yakan haƙa kabari na matasa da kuma na dattijai fiye da guda 20 ya bar shi a buɗe. Gwamnatin jiha ta bayyana cewa ta samu masu yaɗuwar cutar coronavirus a jiya Juma'a mutum 92. Mutane 92 ne suka harbu da cutar coronavirus a jiya bayan sa'o'i 24, wanda yawansu ya kai mutum 311, yayin da guda uku sun rasu. Cutar coronavirus dai ta ƙara ɓallewa a jihar Kano, duba da yadda ta fi kowace jiha yawan masu harbuwa da ita a kowace rana. Duba da irin kiran da gwamnatin tarayya ta yi wa hukumar lafiya da ta gaggauta binkito abubuwan da ke haddasa mace-mace a cikin yankin. To ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.